Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu ne muka samu wasu bayanai, bayanan da zarar ka ji shi ko kin ji shi, abin zai matuƙar baki mamaki, kuma abin zai matuƙar baka mamaki, musamman ma idan kana ɗaya daga cikin masoyin ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan mutane. Ɗaya, kowa ya riga ya san da cewa babban malami ne wanda ya sanu a arewacin Najeriya, ko ma mu ce a kudancin Najeriya, ko ma mu ƙara mu ce a Afirka baki ɗaya. Sannan kuma ɗaya ita babbar jaruma ce wacce ta sanu a cikin arewacin Najeriya, ko kuma mu ce Najeriya, ko ita ma dai mu ƙara mu ce Afirka baki ɗaya. Kowanne daga cikin su yayi suna kuma ya sanu, kuma ana matuƙar jin maganarsa, musamman ma shi kansa wannan babban shehin malami Sheikh Aminu Daurawa, inda babban malami ne wanda kowa ya riga ya san shi kuma ya san tarihinsa a faɗin duniya, wanda yana ɗaya daga cikin manya-manyan shaƙiƙan malaman da aka san su a cikin addinin Musulunci, kuma mutum ne wanda ya sanu yake ba da fatawa ta ɓangarorika daban-daban a cikin arewacin Najeriya kuma a cikin harshen Hausa. Malami ne wanda ake matuƙar ganin kimarsa kuma ake matuƙar ganin darajarsa a faɗin duniya. Sannan malami ne wanda yake da mutunci kuma yake da kamala, yake da kima a faɗin duniya. Malami ne wanda ya ajiye tarihin da babu wani malami da ya taɓa ajiyewa a faɗin duniya. Malami ne wanda ya karantu kuma yake da fasaha, yake da kimiyya, kuma sannan yake da abubuwan ban mamaki da abubuwan ban al'ajabi a faɗin duniya. Yana ɗaya daga cikin malaman da ake matuƙar ji da su a cikin duniya, sannan yana ɗaya daga cikin malaman da suke faɗa a ji a cikin duniya. Kuma malami ne wanda ya karantu kuma sannan ya sanu ta ɓangarorika daban-daban. Malamin ya karanta littattafai daban-daban kuma an san shi a ɓangaren littattafai daban-daban, kuma a tarihinsa ba a taɓa yi mishi tambayar da ya kasa ba da amsarsa ba. Ko da a ce bai ba da amsarta daidai ba, zai ba da fatawar da ya dace ka je ka nemi wanda zai baka amsar wannan tambayar. Sannan idan muka ajiye ɓangaren wannan malami, idan muka dawo ɓangaren ita kanta wannan babbar jaruma, jaruma ce wacce ta sanu kuma an santa a ɓangarorika daban-daban. Sannan jaruma ce wacce ta sanu a cikin masana'antar Kannywood, sai dai a sanuwar da ta yi, an santa ne a ɓangarorika guda biyu. Na farko an santa a ɓangaren waƙa, sannan kuma an santa a ɓangaren fim. A sanin da aka yi mata, an santa cewa ita tana harkar fim kuma ta sanu a ɓangaren fim, kuma hakan ne ya sa aka santa. Kuma sannan ta yi kuɗi ne tun duniya tana kwance, ma'ana ta samu kuɗaɗenta ne tun kafin mutane su yawa. Kamar yadda mutane da yawa suke faɗa, da a ce yanzu ne wannan jaruma ta taso, to babu wanda zai santa kuma ba za a santa a cikin tarihin matan Kannywood ba. Sannan idan aka yi waiwaye da cewa ba ta ɗaya daga cikin matan da suke da kyawu a cikin masana'antar Kannywood, sai dai kuma Allah ya haure mata wata baiwa guda ɗaya. Duk da ta san da cewa ita baƙa ce kuma baƙinta ba na kyau ba ne, amma ba ta yarda da bleaching ba, kuma ba za ka taɓa gani tana amfani da man da yake canza fata ba, sannan ba za ka taɓa ganin wasu ƙuraje suna ɓata mata fuskarta ba. Tana cikin abubuwan da ya kamata dukkanin wata mace kuma musulma ta dinga yi, ba ma iya musulma ba, ya kamata a ce mata da yawa su dinga koyi daga ɗabi'unta. Sai dai a yanzu muka samu wasu bayanai dangane da ita da kuma wannan malami, wanda idan ka ji ko kin ji, abin zai matuƙar baku mamaki. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina waɗanda suke harkar comedy? Ina waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, waɗanda suke so a san su a faɗin duniya, su ma a dinga neman su? Ku sani cewa waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, wanda suke bidiyoyi domin su dinga ɗorawa a YouTube channel domin a san su, tabbas ku kanku kun zo da babban aiki. Ma'ana YouTube channel shi kaɗai ne zai isar muku da saƙonku a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma za a san bidiyoyinku na kasuwancinku a dukkanin faɗin duniya. Ga wanda yake buƙata za mu buɗe mai sabon YouTube channel, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mai sabon YouTube channel. Sannan ina 'yan kasuwa wanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina masu magunguna na gargajiya? Ina malamai magada annabawa? Ina wayanda suke harka da kamfanonuwa? Ina wanda suke da shaguna? Ina kuma wanda suke harkar yawace yawace? Ina kuma wayanda suke zaune suke kasuwancinsu a gida? Ku sani cewa dukkaninku wannan dama bata ƙyale ku ba. Idan kuna buƙatar mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai hajojinka za su shiga dukkanin inda ya kamata su shiga, kuma ta ɓangaren talla ne za a dinga neman ka a guraren da kai kanka baka taɓa jin labarinsu ba. YouTube channel yana ɗaya daga cikin kafafen da yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci a faɗin duniya. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan mutanen da kuke gani kamar haka, jarumar Kannywood da kuma babban malamin addini. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan komai da komai.